Gabanin zaɓen shekarar 2027 da ke ƙara karatowa a Najeriya, an buƙaci 'yan siyasa da su guji amfani da matasa ta hanyar da ba su dace ba, da kuma ba su kayan maye da nufin su ta yarda tarzoma a filin zaɓe domin cimma muradan wasu baragurbin 'yan siyasa. Malam Kabir Ibrahim Mai Ashafa ne da yi wannan kiran, inda ya ce samun nasarar zaɓe san bata allaka da baiwa matasa kayan maye ko kuma zubar da jini ko kuma wata fitina ba. Haka kuma malamin ya ja hankalin matasa da su masu ji da su ji a yi amfani da su ta hanyar da bata dace ba domin cimma muradan wasu 'yan siyasa a lokutan zaɓe.
Duba da kusantowar lokutan zaɓe da al'amura na siyasa. To koma lokacin zaɓe bai fuskanto ba, ya zama wajibi a yi wannan kira zuwa ga samari, domin mafi yawa da su ne waɗansu suke faɗawa cikin waɗansu halaye marasa daɗi. Farkon kira zuwa ga su 'yan siyasa: ya ku 'yan siyasa, ku ji tsoron Allah. Cin zaɓe bai rataya da cewa sai ka sabautar da rayuwa ko da hankula, ka wautar da hankulan 'ya'yan musulmi ta hanyar yadda su yi amfani da miyagun ƙwayoyi a wajen cewa su yaranka ne ko wani abu makamancin wannan ba. Ba da shi ne zaka ci zaɓe ba. Kuma samari, ku sani tun a matakin farko, shugabanmu wanda muke koyi da shi, wanda Allah ya ce ba za ma a samu tsira ba sai an koyi da shi, ya ce haramun ne duk abin da zai saka maye. To na farko, samari, mu daina shan kayan maye. Kuma kai wanda kake ɗan siyasa, ka taimaka wa waɗannan samari ta hanyar inganta rayuwarsu, domin da yawa muna gani idan lokutan zaɓe suka zo, kakar siyasa ta zo, ana samun kashe rawuka, ana samun tashe-tashen hankula, ana samun ɓarnatar da dukiyoyi ta hanyar cewa an fake da wannan wai tsarin haka sha'anin siyasa yake ko hamayya. Wannan hamayya da ake faɗa haramun ne amfani ma da ita, domin ko adawa, wai a ce wai adawa ake, ai adawa haramun ce. Eh, Allah ya ce shi shaiɗan ba shi da wani buri, inna ma yuridu shaitan an yuqi'a bainakum al-adawata. To ya za a ce wai ana siyasa wai adawa ake yi? To kaga hanyar shaiɗan kenan. To wannan adawa haramun ce, ba kyau. Ta kan wannan sai a ɓarnatar da dukiyoyi, a jikkita lafiyar ɗan adam, a salwantar da ransa ma in hali yayi, dukiyoyin gwamnati a ɓarnatar da su, a lalata su. To duka wannan haramun ne. Ya zama wajibi a kira. Dama Allah yana cewa fa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin.